Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da manyan jam'iyyun siyasar ƙasar nan ke ci gaba da fitar da sunayen waɗanda za su tsaya musu takarar shugabancin ƙasa daga kudanci, lamarin da al'ummar Arewa ke kallo a matsayin take musu haƙƙi a siyasance. Masana harkokin siyasa na ci gaba da bayyana fargabarsu da cewa matuƙar ba a yi karatun ta nutsu ba, ana iya samun ƙarancin fitowar masu kaɗa ƙuri'a a yankin a zaɓe mai zuwa.
Wannan abu ne wanda ma babu adalci a cikinsa, domin su masu faɗa cewa a koma kudanci kawai don biyan buƙatar kansu ne suke yi.
Har yanzu ana iya cewa tana jika allurar mahaukaci a cikin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, domin kuwa tuni wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar waɗanda aka sutale kafafunsu a zaɓen fidda gwani da ya gabata na ci gaba da hawa kujerar naƙi ta hanyar mika kokensu ga uwar jam'iyya ta ƙasa don ta gudanar da bincike akan yadda aka haihu a ragaya. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa bai kamata jagoran Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya riƙa ƙoƙarin neman rataya musu jakar tsaba don kaji su ci gaba da abin su a dalilin komawa cikin jam'iyyar APC da suka yi. Domin ko a cewar mai magana da yawun gwamnatin, da sanin Kwankwaso da mukarrabansa sarai aka yi wancan sauyin sheka daga cikin jam'iyyar NNPP zuwa cikin jam'iyyar APC. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ne ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. A yayin da siyasar wannan ƙasa ke ci gaba da ɗumama tun kafin ma a lokacin yaƙin neman zaɓe ya ƙaraso, duba da yadda jam'iyyu tuni suka fara ayyana sunayen waɗanda za su tsaya musu takarar shugabancin ƙasar nan a wannan lokaci. Sanin kowa ne jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa tuni ita ayyana shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda a zai nema mata wa'adi na biyu. Yayin da kuma hannu guda ita ma jam'iyyar NDC ta bayyana tantance Peter Obi a matsayin ɗan takararta guda ɗaya tilo. Sai kuma daga ɓangaren jam'iyyar adawa ta ADC ake tsammanin ganin zazzafar fafatawa a cikin gida tsakanin tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da kuma takwaransa a Rotimi Amaechi, har ma da Hayatuddin Ahmad wajen neman tikitin takarar shugabancin ƙasar nan, lamarin da ake ganin matuƙar jam'iyyar ADC bata samar da hanyar da abin zai zo cikin sauƙi da kuma an nuna adalci ba, hakan ka iya kawo karan tsaye ga manufar da jam'iyyar ke da ita na ganin ta karɓe mulki daga hannun jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa na shekarar 2027. Sai dai kuma abinka da sha'ani irin na siyasa, a duk da irin waɗannan manya-manyan sunayen 'yan takara da ake gani a wannan lokaci, abin da ya fi ɗaukar hankalin masu bibiyar siyasar wannan ƙasa bai wuce yadda ake ganin manyan jam'iyyun na karkata akalar 'yan takarar da za su tsaya musu takarar shugabancin ƙasar daga kudancin Najeriya ba. Duk da cewa arewacin Najeriya shine yankin da aka fi samun yawan masu kaɗa ƙuri'a a ƙasar, masana na ganin cewa anya wancan matakin da jam'iyyun suke ɗauka na tsayar da 'yan takararsu daga yankin kudancin ƙasar ba zai rage sha'awar fitowar masu kaɗa ƙuri'a a yankin arewacin ba. Domin kuwa a tuni wasu ke ganin irin wancan matakai na iya kaiwa aga wani yanayi da ka iya sanya wa al'ummar arewa su fara tunanin cewa kamar ana so a mai da su baya ne da gangan ta hanyar ƙin damawa da su ƙarfi da yaji a siyasar wannan lokaci. Kan wannan batu da ya zama wani babban maudu'i da al'ummar Najeriya ke ci gaba da tattaunawa a kai ne ta sa'a muka tuntuɓi Farfesa Kamil Sani Fagge da ke Jami'ar Bayero a nan Kano, domin sanin shin ko wani irin kallo suke yi wa a wannan sabon salo da jam'iyyun suka ɗauka na karkatar da a takarar shugabancin ƙasa zuwa yankin kudanci a zaɓe mai zuwa.
To wannan dai yunkuri da 'yan siyasa suke yi na batun mai da ƙasar nan ko shugabancin ƙasar nan ga kudancin Najeriya abu ne wanda na farko dai ba tsarin demokaradiyya ba ne. A tsarin demokaradiyya jama'a su suke yanke hukuncin waye zai mulke su, na farko kenan. Sannan na biyu kuma in aka kalle shi, tsari ne ma wanda ya karya tsarin mulkin Najeriya, domin dokokin Najeriya sun hana cewa wani mutum ko wasu jama'a wariya don bisa kowane abu ne, ko addininsu ko ɓangarancinsu ko nau'insu, duk wani abu dai an hana a tsarin mulki. Da haka wannan abun Da ake yi kawai kaga an ware arewacin Najeriya ne a bisa kawai ɓangaranci. Sannan abu na uku kuma, wannan abu ne mai hatsarin gaske, domin dama muna fama da batun siyasar ƙabilanci da ɓangaranci da addini. To idan har aka yi irin wannan abubuwa, za a tsaga, za kuma a tabbatar da siyasar Najeriya ta ɗauki wannan ɓangaranci. Sannan abu na huɗu kuma, wannan abu ne wanda ma babu adalci a cikinsa, domin su masu yin faɗa da cewa a koma kudanci kawai don biyan buƙatar kansu ne suke yi.
Farfesa Kamil Sani Fagge, masanin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Bayero a nan Kano kenan. Sai dai kuma a wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC ke ci gaba da korafe-korafen cewa an tafka magudi a zaɓen fidda gwanin da ya gabata a sassa daban-daban na wannan ƙasa a ƙarshen makon da ya gabata, kamar yadda wasu rahotanni suka tabbatar. Tuni masu wannan korafi suka fara kai kokensu zuwa hedkwatar jam'iyyar APC da ke babban birnin tarayya Abuja domin neman uwar jam'iyyar ta ƙasa ta gudanar da bincike a kai, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Da wannan batu kuma bari shirin ya dawo gida jihar Kano, inda a muka jo mai magana da yawun gwamnatin jihar Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa na ikirarin cewa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tuntuɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin yiwuwar komawa cikin jam'iyyar APC tare da amincewar jagoran NNPP Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Wannan jawabi na fita daga bakinsa a yayin tattaunawa da ya yi da gidan talabijin na Arise, inda ya ce ana tattaunawar siyasar bayan fage gabanin zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Bugu da ƙari ya ce Kwankwaso da tsohon mataimakin gwamnan Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo suna da masaniya kuma sun amince da irin wannan yunkuri. Sunusi Bature ya kuma yi zargin cewa Kwankwaso na aiki ne a fakaice domin taimakawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wajen sake lashe zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Duk da cewa yana cikin masu adawa, ya ce wasu daga cikin alamun tattaunawar siyasa na nuna akwai haɗin kai a ɓoye tsakanin ɓangarorin biyu. Bugu da ƙari, Sunusi Baturen ya kuma ce Peter Obi ba zai samu cikakkiyar karɓuwa a Kano ba saboda yanayin siyasar jihar. Haka azalika ya ƙalubalanci ikirarin cewa mutane miliyan 5 ne suka taru a gidan Kwankwaso a lokacin da ya gudanar da wani taron tattaki. Idan kuwa muka jingine wannan batu muka leƙa a cikin gidan jam'iyyar ADC, jiyo baban Baba da La'a mai magana da yawun shugaban jam'iyyar ADC na jihar Kano muka yi. Na bayyana cewa ya kamata a masu tunanin cewa babu jam'iyyar ADC su farka daga mafarkin da suke yi, har ma bai gushe bayana mai kira ga 'ya'yan jam'iyyar tasu da su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya gabanin zaɓen da yake tafi.
Duka wanda yake tunanin ba ADC ganganci yake, kuma ADC tana nan daram, kuma in Allah ya da za mu kafa gwamnati daga sama zuwa ƙasa insha Allah a ƙarƙashin jagorancin shugabanmu na jihar Kano Musa Sha'ibu Ungogo insha Allah. Kuma muna kira da ADC, duka wanda yake rigima da wani ADC ya kamata ya yafe masa.
Yanzu ka ce ƙarƙashin shugabancin Musa Sha'ibu Ungogo, ba a miƙa jam'iyyar ga sababbin waɗanda za su jara.
Ta ba wannan magana, magana ce guda ɗaya. Uwar jam'iyya ta ƙasa, akwai kes na kotu wanda uwar jam'iyya ta tabbatar da tsofaffin shugabanni na ADC na dukkan Najeriya, kowace jiha za su ci gaba da shugabanci. Abin da ya dawo da Musa Sha'ibu Ungogo kenan, yake shugabanci kuma har a gama zaɓe shine shugaban jam'iyya. Muna kira da kowane ɓangare da yake rigima da kowa ADC ya mai da wukarsa kube, saboda mu so muke in Allah ya yarda inda muka shiga talaucin nan da fatara da yunwa a ƙasar nan, so muke mu samu sauyi in Allah ya yarda a Najeriya. Shi yasa muke kira da duk wanda yake ADC a jihar Kano yake rigima da wani, ya kamata ya haƙura, lokacin rigima ya ƙare. Kuma muna da shugaba gogagge wanda ya san hanya, wanda yake baya rigima da kowa, kuma so yake a samu nasara a jam'iyya insha Allah.
Da kalaman na baban Baba da La'abari shirin ya leƙa cikin gidan jam'iyyar APC, inda muka jo Zulfawu mai tarbi, daraktan wayar da kan mata ta matar shugaban ƙasa Remi Tinubu a jihar Kano. Na taya murna ga al'ummar yankin Kano ta Arewa bisa damar da jam'iyyar APC ta sake ƙara baiwa a Sanata Barau a zaɓe mai zuwa.
Domin abin a taya su murna ne na dawowar mai girma shugaba adili wanda ya san ya kamata, ya san me yake, ina za ka aiki, ina ka dawo aiki. Murna Honorable DSP Barau I Jibrin Maliya, yadda aka haɗu kwai da kwarkwata aka je aka ƙara tabbatar da takararsa ta sanata a garin Bichi Local Gamma. Muna gode wa al'ummar da suka taru a wannan guri don murna da farin ciki. Ubangiji Allah ya ba mu nasara a 2027, Allah ya kai mu lokaci. APC Ta lashe zaɓe tun daga sama har ƙasa. Kuma muna gode mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Alhaji Honorable Murtala Sule Galadima Garo, bisa yadda ya je gurin taro ya tsaya tsayin daka, ya yi maganganu masu ma'ana, ya yi maganganu masu kyau, masu daɗi a kan mai girma DSP Barau I Jibrin Maliya. Al'ummar jihar Kano da Kano ta Arewa gaba ɗaya su ne maka fatan ka dawo gida lafiya. Ba zan gushe da wannan yabawa da godiya ba sai na gaishe da mai girma hadimi a gidan mai girma DSP Barau I Jibrin Maliya, Alhaji Adamu Karkasara. Allah ya saka maka da alkhairi.
Rufe bakin Hajiya Zulfa'u ne iya bamu damar leƙawa yankin Kano ta Kudu, inda a can ma muka jiyo Honorable Umar Mai Rayis na cewa babu abin da za su ce wa Allah a wannan lokaci face godiya. Bisa yadda a cewar sa yace an samu haɗin kai tsakanin Sanata Kawu Sumaila da Honorable Kabiru Alhassan Rurum a siyasar yankin a wannan lokaci.
Kawu, ka ƙara gode wa Allah, mai girma gwamna, ka ƙara gode Allah. An yi kurun kus, magana ta ƙare. Talakawa, mata, 'yan dangwale, musamman al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure, yadda kuka ansa kiran mu ni da Ayo Bunkure babu ragin ɗaka, kun nuna mana halacci abin da kuka yi mana a madadin Abdurrahman Kawu Sumaila. Ya ce ran kwaf, Allah izin ma aljanna. Musamman gaba ɗaya local gamman 16 nan, muna ƙara miƙa godiyanmu ga mai girma ɗan Ado Katika Gwarzo, godiya ta musamman ga Turakin Rano, Honorable Malam Kabiru Alasaririn Kabiru na Kawu, sai dubu ta taru. Kabiru na Kawu ƙaryan makiya. An yi taro shiya uku, yanzu ga sakamakon taro ya fito. Kano ta Kudu ƙarƙashin jagorancin Kawu Sumaila, mu ne muka zo na ɗaya. Kano ta Arewa ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau shi ne ya zo na biyu. Kano ta Tsakiya ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Shekarau shi ne ya zo na uku. To wannan falsafa ce da masana baki da masana iya sanin dangwale suka wannan hukunci, suka tabbatar da yadda Allah Kano ta Kudu kafin ƙarfe 11 mun lashe zaɓukanmu gaba ɗayan rankwace kwaf. Muna yi wa kowa ban gajiya.
Daga yankin Kano ta Kudin su Honorable Umar Mai Rais, bari shirin ya dawo yankin Kano ta Tsakiya a wajen wata ziyara da al'ummar ƙaramar hukumar Birni suka kai wa shugaban gamayyar masoya Sardaunan Kano, Honorable Kabiru BBC Dala. Har ma a yayin wannan ziyara muka jo shi yana bayyana jin daɗin sa a bisa yadda a tafiyar Malam Ibrahim Shekarau ke ci gaba da yin kamshin turare ɗan goma.
To ne muku maraba lale da wannan gagarumar ziyara daga karamar hukumar Birni ƙarƙashin jagorancin Bashir 'yan mota. Kayi jawabai, muna maka godiya, da girma Sardaunan Kano ya ne maka godiya. Wannan ofis namu na gamayyar ƙungiyoyi ya ne maka godiya. Al'ummar Kano ta Tsakiya mu ne maka godiya. Ina gaya muku, a zaɓi mai girma gwamna, a zaɓi shugaban ƙasa, a zaɓi mai girma Sardauna, a zaɓi Sagir Koki, a zaɓi Nabil Sarki Aliyu. Da izinin Allah wa'annan mutane za su yi mana wakilci, wakilcin da kowa sai ya zuba ruwa ƙasa ya sha. Sardaunan Kano mutumin kirki ne, duniya ta shaida. Al'ummar Kano ta Tsakiya kuka zaɓi Sardauna, za a ga aiki, za a ga ci gaba, za a ga sauraron 'yan jam'iyya, al'umma za su samu walfaya. Duk wanda ake gaya cewa Sardauna idan ya tafi wakilci dumama kujera zai, ai a baya ma yayi kuma ya kawo ayyukan. Kuma wanda yake so ya zo ya ga waye Sardauna, ya ga halin Malam Ibrahim Shekarau, ya zo mu kai shi, domin Sardauna nagartaccen mutum ne mai kyakkyawar mu'amala, mai sauraron mutane. So muna so mu gaya muku, a je a yi gwagwarmaya, a wayar da kan jama'a, a gaya musu manufofin wa'annan 'yan takarkaru namu, kuma da izinin Allah ba za su ba da kunya ba, za su fito su ayyukan da za a yaba.
Ina ga da wannan kalamai na Honorable Kabiru BBC Dala bari shirin yayi ratse zuwa cikin gidan jam'iyyar PDP domin ɗaukar wasu kalaman saƙon bangajiya da shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar Birni, Honorable Umar Sa'ad Umar, ke zuwa da shi ga ɗaukacin jagorori da kuma yayin jam'iyyar bisa cikewa tare da amayar da fama-famai da suka yi a cikin wannan mako.
Ina yi wa jagorori da 'yan jam'iyyar PDP bangajiya na aikin da ya gabata a satin da ya wuce, wato cikewa da mayar da fom na 'yan takara dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin zababben ciyaman PDP na jihar Kano, wato Yusuf Ado Kibiya. Haka zalika ina amfani da wannan dama domin sanar da gayyatar taro ga dukkanin ciyamomi da sakatarori na ƙananan hukumomi 15 da suke wannan shiya ta Kano Central, wato Kano ta Tsakiya. Za a yi wannan taro a hedikwatar jam'iyya da take Na'ibawa ranar Asabar 23 ga wata da ƙarfe 12 daidai. Wannan lokaci yana da muhimmanci domin bayan an tashi ƙarfe 12 za a je a ci gaba da harkokin jam'iyya wanda mutane za su ci gaba da yi. Saboda haka ana gayyatar ciyamomi.
Kalaman na Honorable Umar Sa'ad Bigman, shugaban jam'iyyar PDP na ƙaramar hukumar Birni, na zuwa ne jim kaɗan bayan da muka jiyo matashi Alhaji Galadanci na cewa taɓarɓarewar tsaro da a jihar Kano ke fuskanta a wannan lokaci, babu wanda yake ganin zai iya kawar da ita a cikin ƙanƙanin lokaci da ya wuce Ambasada Muhammad Dalha Bello, mai neman takarar gwamnan jihar a Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP. Wataƙila a dalili kenan da yake ganin akwai buƙatar 'ya'yan jam'iyyar PDP su mara masa baya a zaɓen fidda gwanin da za a gudanar a nan gaba kaɗan.
Babu wata mafita sai dai a samu kamar irin su Ambasada Muhammad Dalha Bello, ɗan takarar gwamna a jihar Kano. Shine wanda idan aka sa shi a gaba, dukkanin matsalar tsaro a jihar Kano ta kau, saboda ya taɓa riƙe babban mukami a hukumar 'yan sandan Najeriya, ya kawo sauye-sauye irin waɗannan. Idan aka sa su a gaba, duk abubuwan da ake buƙata shugabanni su samar wa da mutane tsaro da aikin yi, a samu magani kyauta, a samu ilimi cikin sauƙi, to babu wata mafita a jihar Kano irin a zaɓi mai girma Ambasada Dalha Bello. Ɗan jam'iyyar PDP ne kuma ɗan Gwale Local Government ne. Shine muke gani cewa in dai aka sa Ambasada Muhammad Dalha Bello, zai fidda a'i daga rogo. Harkar lafiya, za a samu magani cikin sauƙi, za a ba da ilimi a jihar Kano, za a samu aikin yi ga mata da matasa. Duk wasu abubuwa da suka taɓarɓare, shine muke kira da 'yan jam'iyyar PDP a zaɓen da za a yi na primary election da su fito da Muhammad Dalha Bello ya zama ɗan takarar gwamnan jihar Kano. Muna fata insha Allahu zai kai gaci.
Rufe bakin matashi Alhaji Galadanci ne ba mu damar ɗaukar wasu kalamai da ke fita daga bakin shugaban jam'iyyar NDC na ƙaramar hukumar Rogo, Honorable Awwal Hamisu Hore, wanda ke bayyana cewa a daidai wannan gaba ta butulcin siyasa akwai buƙatar al'ummar ƙaramar hukumar su fito kwansu da kwarkwatar su su marawa tafiyar Kwankwasiya baya a cikin jam'iyyar NDC ya zaɓe mai zuwa.
Al'ummar mu, al'ummar karamar hukumar Rogo, mutane masu amana, mutanen Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, akan su fito kwansu da kwarkwatar su su ci gaba da yada wannan manufofi na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tun daga kan matakin akwatu zuwa mazaɓunmu zuwa mataki na local government mu domin ci gaban wannan tsari na Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Ciyaman, watakila a ce shi Kwankwaso baya buƙatar tallata don a ce kusan kowa ya san shi, ba iya ma jihar Kano ba, duk ƙasa baki ɗaya. Me ya kawo wannan kira a gare ka?
Komai kyanka ana buƙata ka ƙara da wanka, don jagora haja ce mai sauƙin talla. Amma dai muna ƙara kira ga mutane su yi ƙoƙari, sun san waye Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, baya buƙatar dogon wannan. Dama mutanen Rogo mutane masu halacci, muna kiran su su fito su jajirce su mai da hankali. Dama mutanen Rogo ba saba da butulci ba. Wannan butulcin da aka yi ma jagora, su fito su nuna ma jagora halacci, su fito su nuna dagewar su, mu tabbatar mun karya wannan butulci da wannan mutane suka zo suka yi mana. Dama mu ba mu saba da tsarin cin amana ba, kuma cin amana ba a santa daga Rogo ba, kuma dama Rogo garin jagora ne. Bayan haka ina kira da mutanen mu su fito su rijistar jam'iyya, domin sai da ƙuri'a za a tabbatar da nasarar wannan tsari. Dan ƙuri'a ka ita ce 'yancinka, idan kuma baka da ƙuri'a babu wani abu da zaka iya yi.
Da yake Honorable Awalu Hamisu Hore ya shigo da mu cikin jam'iyyar NDC, bari mu leƙa ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, inda muka jiyo al'ummar yankin ta bakin Abbas Idris Dawakin Tofa na bayyana cewa babu wanda za su marawa baya a takarar kujerar majalisar jiha da ya wuce Honorable Ibrahim Manaja Yunfawa a cikin jam'iyyar NDC Kwankwasiya.
Ai ba wani abu da zaka faɗa game da shi face alheri. Mutum ne haziƙin matashi wanda ba abin da ya sa a gabansa sai alkhairi. Saboda haka ne ma ya sa mu matasan ƙaramar hukumar Dawakin Tofa muka ga cewa ya dace ya fito ya nemi wannan kujera ta majalisar jiha a jam'iyyar mu ta NDC mai albarka Kwankwasiya, domin wannan alkhairan da yake wa mutane da aljihunsa da dukiyarsa da guminsa, ya zama cewa ana samun irin wannan abubuwan saboda ya samu dama da take ta gwamnati.
To kana ganin cewar al'ummar yankin Dawakin Tofa za su karɓi ɗan takarar naka, duba da a iya cewar akwai mutane da yawa da suka fito neman wannan kujera?
Ai a guje ma, saboda shi dama Ibrahim ai kiran jama'a ne. Mutane ne suka kira shi suka ce ya fito saboda sun ga hidimarsa ga al'umma, saboda suna ganin cewa idan ya samu dama to za a samu ninkin ba ninkin akan abin da ake yi na alheri. Fatan mu Allah ya sa ya zama shine dan takarar mu a majalisar jiha a Dawakin Tofa. Ibrahim mutum ne wanda alherinsa bai buya ba, saboda lungu da sako an san alkhairinsa a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, musamman mutanensa na yankin Yunfawa su suka fi kowa sanin alherinsa.
Ba wai ga iya Abbas Idris Dawakin Tofa ba, hatta al'ummar ƙananan hukumomin Takai da Sumaila na ganin babu wanda za su sake sakawa a gaba domin ganin ya wakilce su a majalisar tarayya a zaɓe mai zuwa a cikin jam'iyyar NDC da ya wuce Honorable Shamsu Bello Dambazau, kamar yadda za ku ji daga bakin Nafi ɗan minista.
Wannan bawan Allah Honorable Shamsuddin Abdulrahman Dambazau ya taɓa yin ɗan majalisar tarayya, ya amfanar da wannan ƙananan hukumomi da ayyukan raya ƙasa da ci gaban al'umma a wannan yanki. Ya samar da gurare na koyar da sana'o'i, musamman in ga kalli wajen koyar da aikin kwamfuta, na'ura mai ƙwaƙwalwa kenan, a ƙaramar hukumar Takai da Sumaila. Wannan bawan Allah dole mu yaba masa, dole mu gode masa. Ya samar da aikin titi sama da 13 biliyan naira tun ta wancan lokacin a ƙaramar hukumar Takai da Sumaila. Wannan bawan Allah Shamsuddin Abdulrahman Dambazau ɗan jam'iyyar NDC ne, ba ɗan jam'iyyar APC ba. Ni ɗan jam'iyyar APC ne. Na haka duk inda muka hango nagartacce za mu zo mu ce al'umma mu tunatar da su su zaɓe shi, domin wannan bawan Allah sun taɓa zaɓarsa a baya kuma sun ga irin alfanun da ya kawo musu a waɗannan ƙananan hukumomi. Don haka wannan bawan Allah ya zama wajibi ku al'ummar ƙananan hukumomin Takai da Sumaila ku tsaya, ku tsefe, ku taje, ku kuma zaɓar wannan bawan Allah a matsayin ɗan majalisar ku na tarayya, domin wakili ne na gari ingantacce, ya san me wakilci, ya san me majalisa. Ko waye mutum, ko a Enugu yake karewa, ba jihar Kano ba, in dai nagartacce ne kai, wallahi ko sunansa Cibuke ko Emeka, za mu zo mu faɗi gaskiya da nagartarsa da ingancinsa. Ballantana Shamsuddin Abdulrahman Bello Dambazau, wanda ya amfanar da al'ummar ƙananan hukumomin Takai da Sumaila a lokacin da ya wakilci waɗannan ƙananan hukumomi a zauren majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya.
Da kalaman na matashi na fi dan minista, bari shirin ya karasa ƙaramar hukumar Wudil wajen taron mika takardar neman sake wakiltar ƙaramar hukumar a majalisar jiha ga Honorable Ali Abdullahi Manaja a zaɓe mai zuwa. Har ma a yayin gudanar da wannan taro muka jiyo shugaban kwamitin da jam'iyyar APC ta naɗa, Honorable Baffa Takai, na yin jawabi kamar haka.
Wudil again. Local government. To, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, da ya kawo mu wannan rana mai albarka, kuma wannan rana ta mai ɗimbin tarihi. Mai girma zababben ɗan majalisar jiha mai wakiltar wannan ƙaramar hukuma mai albarka, mai girma shugaban ƙaramar hukuma, kusan ce ya gama komai. Mu namu abin da za mu yi kawai, za mu daɗa shaidawa ne a matsayinmu na wakilan jam'iyya da muka zo mu tabbatar da abin da aka gaya mana cewa wannan bawan Allah da 'yan takarkarinsa da suka zo sama da mutum tara sun janye sun bar masa. Saboda haka wannan abin da ya faru na ji daɗi matuƙa da gaske, kuma wannan shi yake nuna ƙaramar hukumar Wudil akwai shugabanci, bayan shugabanci kuma akwai biyayya, sannan kuma akwai son jam'iyya, uwa uba kuma akwai soyayya da biyayya ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Honorable Baffa Takai daga cikin jam'iyyar APC kenan. Idan kuwa shirin ya leƙa can ƙaramar hukumar Fagge, ya shugaban ƙungiyar Sharbatan Ɗalasa amma banda fusga Sulake Fage muka jiyo. Na bayyana irin ƙwarin gwiwar da yake da ita bisa irin gagarumin rinjayen da jam'iyyar APC za ta samu a zaɓe mai zuwa, la'akari da irin nagartattun 'yan takarar da ta tsayar a kujeru daban-daban.
Mun yi sa'a muna da shugaban jam'iyya na Kano, Haruna Doguwa. Ita kanta jam'iyya ta burge ni saboda a Fage Local Government an samu wani ɗan takara da iya yi da karambani, ya je ya ce an yi affirmation, ya kira mutane, ya sai musu lemo da cincin, ya ce shine ɗan takara mai ci yanzu kenan na majalisar tarayya. To a gaskiya ya kamata ga ka lauya ai ka nutsu, ai ba haka tunda da iyayen tafiya. Mutanen Fage Local Government, Fage A, Fage B, Fage C, Fage D1, D2 da Sabon Gari, Sabon Gari West, ko ya haƙuri. Wannan labari da ya faɗa ba daidai bane, saboda jam'iyya ma ta kira shi ta ja masa kunne cewa ba a haka. Idan ana so a formation sai an bari an gama komai.
A matsayin sa na lauya masanin dokoki, kana jin duk wannan abubuwan bai sani ba ne yasa yayi haka, ko kuwa wala Allah wani rufa-rufa ake so Amar yake nema ya karɓa wa kansa 'yanci?
To ai kamar yadda zai je ya ɗauko ke zai harba tamati ya karɓi romo, to wannan ai ana nufin domokaradiyya ce. Mu masoya Haruna Wakili mu ne za mu tsaya mu ji me ake ciki. Kuma ina godiya ga mai girma gwamna, tunda shi kansa gwamna bai daɗin wannan abun ba. Saboda haka magoya bayan Haruna Wakili suka bada addu'a shaura kiris kai labari.
Sai dai kuma abinka da sha'ani irin na siyasa a rufe bakin Sulake Fage yake da wuya a maka jiyo matashi Abbas Shehu Dan Sumal. Na bayyana jin daɗinsa a bisa da wayya da Honorable Ɗanlami Alasan ya yi ga al'amuran siyasa biyo bayan murabus da ya yi a makonnin baya.
Duba da yadda al'ummar ƙaramar hukumar Gwale da masoya na jihar Kano da 'yan uwa da abokan arziki da suka yi ta kiraye-kiraye na yi haƙuri akan matakin da ya ɗauka a baya, to dole mu gode wa Allah duba da yadda ya karɓi wannan koke na al'umma.
Wannan shi ya tabbatar da tabbas siyasarsa yana yi ne don al'umma, don kuma a taimaka al'umma. Muna sanarwa da al'umma cewa wannan haƙuri da ya da yanzu da ya dawo fagen daga, za a ci gaba da siyasa, kuma ba an yi fushi ba ne dama wai don ko an fito takara ba a samu ba, ko don wani abubuwa da suka shafi sha'anin mulki. A wasu abubuwa ne dai waɗanda suka faru, wanda duk abin da zai faru ya riga ya faru, amma yanzu an da filin siyasar kuma za a ci gaba da yin ta yanda ya kamata, kuma abin da aka saba yi na hidimtawa al'umma, in Allah ya yarda za a ɗora fiye da baya. Kuma mai girma gwamna shi ma dole mu masa godiya da jinjina, duba da yanda wannan abu idame shi kuma ya ɗau mataki sosai, kuma aka samu aka fahimci juna, a haɗa kai domin a yi aiki tare.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da kalaman na Abbas Shehu Dan Sumal shirin na yau ya kammala. A madadin shugaban shirin Salisu Baffayo da sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.